ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan shiri mai albarka na auratayya. Yau ma kamar kullum an turo da tambayoyin da kuka yi, za a karanta insha Allahu, malam zai ba da amsa. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya na farko yana tambaya yana cewa wai zoben da saurayi yakan ba budurwa ko ita budurwar ta ba wa saurayin, wai shin haka a cikin addini ya halatta ko kuma akwai gyara?
To, bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi ajma'in. A wannan al'amari Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin ya ba da fatawa ta fuska uku dangane ga zoben aure ko zoben soyayya da ake sawa. Na farko, ta ɓangaren itikadi. Akwai wanda suke ganin wannan zobe yana da tasiri wajen sa soyayya tsakanin miji da mata, musamman su maguzawan turawan da aka ɗauko wani al'ada daga gare su. Don har zuwa suke wata gada su je su samu kulli su kulle, wai an kulle soyayya. Shi kuma wannan zoben suna itikadi cewa duk sanda ka cire shi to soyayya ta fita. Shi yasa zaka ga ko da yaushe ma'auraci yana da shi, ma'auraciya tana da shi. Duk sanda aka ɓata to sai kaga kowa ya cire zoben ya jefar. Alama cewa kenan an ɓata kenan. Wannan zoben a alakanta ya zama kamar wato tiwala kenan.
Shi da soyayya. Haka.
Tiwala dama wani abu ne na tsafi da ake yi wanda ake itikadi cewa yana sa miji ya so matarsa ko mace ta so mijinta.
Haka. Haka.
Ta ɓangaren itikadi, in an yi itikadi cewa wannan yana ƙara soyayya ko yana rage ta ko yana haɓaka ta ko yana kawo dakatar da ita, to wannan ya zama a cikin babin shirka kenan. An sanya abin da ba sababi ba ya zama sababi, sai zama yana cikin shirkul asgar. Shine itikadi cewa wani abu zai amfane ka ko zai zama dalilin amfanuwa ko dalilin cutarwa, ko da ba a ɗauka shi ne yake cutarwa yake amfanarwa ba, amma a maida abin da ba dalili ba dalili, amma abin da ba sababi ba sababi, sai ya zama wannan ya zama a shirkul asgar. In kuma an dogara cewa wannan abin shi yake haɗa soyayyar, shi yake raba ta, to ya shiga cikin babin sihiri da yake cewa yufariquna bainal mar'i wa zawjihi. Kaga daga cikin sihirin da ake akwai sihirin haɗa soyayya, akwai na raba soyayya.
Haka.
Sannan na biyu, idan ba wannan aka nufa da sashi ba, shine an yi ne da koyi da turawa da in an zo aure ake ba da ɗan yatsa a sassa, to wannan kuma ya zama koyi ne da nasara.
Ake sa.
Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Kuma an hana mu koyi da wasu mutane da suke yin wani abu, musamman idan abu ya shafi addini ko ya shafi aƙida ko ya shafi wata al'ada wacce ta shafi addini. Saboda haka ta ɓangaren wannan shi ma ya zama ba daidai ba ne, tunda koyi ne da wasu da suke da wani aƙida ko suke da wani addini.
Haka. Haka.
Idan kuwa kawai kyauta ce, sannan kuwa na uku ka yi ce, idan kuma zoben na gwal ne, to kaga an samu kuma laifi na uku.
To.
Shine namiji ba zai sa zoben gwal ba, sai dai mace ce aka halatta mata ta sa zoben gwal, amma shi namiji ba zai sa zobe na gwal ba. Da haka in zoben da aka bashi ya sa din na gwal ne, to shi kuma haramci na uku ya shigo. In ko duk ba waɗannan abubuwan guda uku, ba itikadin cewa wannan abin yana ƙara soyayya ko yana rage ta ko yana katse ta ko yana haɓaka ta, sannan ba a yi shi don ai koyi da nasara ba, sannan zoben ba na gwal ba ne, babu laifi. Kamar da sauran zobuka ake sa su don masoyi ya ba masoyiyarsa zobe ta bashi, ba wani abu ba ne in dai ba a saka shi a babin can guda uku ba.
Allah ya sa mu dace. To Allah ya datar da mu. To sai mai tambaya na biyu ya ce rakiyar 'yan matan amarya shin ya samo asali ne a addini ko kuma al'ada ce? Sannan kuma kazar da ake kawo wa amarya shi ma wannan dole ne ko kuma rakiyar ango?
Duka waɗannan abubuwa guda biyu suna cikin abin da ya zo a cikin Adabuz Zifaf, kamar yadda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo a cikin littafinsa Adabuz Zifaf. Sunna ta farko da ya kawo shine tausasawa mace ta hanyar shiga da wani abinci ko abin sha wanda zai faranta mata rai a lokacin da mutum zai tare.
To. Haka.
Ya kawo hujja cewa Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da ya auri Nana Aisha, an kawo madara a cikin ƙoƙo, 'yan matan da suka rakota, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha ya miƙa mata, sai ta ji kunyar karɓa, sai wacce take kusa ta ce to ni ba ni, sai ta karɓa ta sha. Sai ya ce wa 'yan matan to kuma ku karɓa ku sha.
Haka.
Sai suka ce a mun ƙoshi, sai ya ce kar ku haɗa ma kanku yunwa da kuma ƙarya. Ma'ana kuna son ku sha kuma ku ce kun ƙoshi. Saboda kaga wannan ya nuna abubuwan guda biyu a lokaci guda duk ga hujjarsu. Hujjar 'yan mata su raka mace gidan miji da kuma hujjar a kawo wani abu wanda daga ciki akwai farantawa mace rai, shine 'yan tsire da ake kawa da kaji da su yogurt da su juices da ake kawa na daɗi da na faranta rai, abubuwan sha masu daɗi masu sanyi waɗanda mace za ta ji daɗi ta ga waɗannan an shigo da su leda leda.
Da tausasa mata nan.
Wannan tunda abu ne na rana ɗaya, ba ko da yaushe ake iya samun damar yin wannan ba, wannan babu laifi.
To shi rakiyar ango fa malam?
Shi ma rakiya ango babu laifi, mutane abokan mutum su raka shi zuwa wato ɗakin amaryarsa. Sahabbai suna wa 'yan uwansu abokansu rakiya. Sai dai rakiya ba yadda muke yi ba. A raka ka bakin ɗaki, ba wai a shiga cikin ɗakin aje kuma a yi ta wasa da amaryar yadda ake yin buɗe kai irin na da ko kuma siyan baki ba.
Na'am.
Wannan laifi ne, wani ya je ya taɓa jikin matarka ko ya je ya ganta babu hijabi ko ya ga tsiraicinta, duka waɗannan ba daidai ba ne.
Haka.
Amma dan an raka ka ƙofar gida ko wani al'ada ta nuna za a wa mutum rakiya zuwa ƙofar gida ko zuwa zaure ko zuwa wani taro ko daga wajen walima a raka shi gida, wannan duka babu laifi.
Allah to ya samu dace. Wannan mai tambaya ya ce sunana Mudassir Ismail Sokoto. Malam, dan Allah shawara nake ka bani, ina neman aure ne. Na samu wadda take so na, nima ina son ta. Amma babana ya ce ta yi min yawa in rabu da ita. Dan Allah malam, ina mafita?
Tun farko ka yi kuskure da baka nemi shawarar babanka ba kafin ka fara soyayya.
Haka.
Kuma kullum ba za mu taɓa yadda mu ba ku shawarar da za ku fidda iyayenku daga cikin harkar aurenku ba.
Haka.
Kuma irin yunkurin da matasa suke yi yanzu, aka ba su dama, suna son su kori babansu da babarsu daga cikin aure.
Mm. Mm.
Wai ba za ka je ka nemi shawarar babanka kafin ka fara neman aure ba, ba za ka nemi shawarar baka ba baka ba, wataƙila ba za ka ba su dama su su zaɓo maka ba, kana ga cewa su zaɓen su za su je su zaɓo maka bakwariya ko za.
Mm. Mm.
Amma wasu suna ƙoƙarin sako wata mummunar aƙida cewa duk auren da baba ko baba suka sa baki to ba auren soyayya ba ne.
Subhanallah.
Haka ake tallatawa 'yan mata da samari irin wannan. Da haka sai ka je ka gama sharholiyarka, ka zaɓi wacce ta yi maka, sannan sai ka gama komai, kun daidaita, kun shirya, kun gama komai, sannan sai ka gayyato baba saboda ɗaurin aure ko saboda kuɗin da zai baka.
Mm. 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 Mm.
Amma kwata-kwata ba za ka sa mahaifinka a ciki ba, ba za ka sa mahaifiyarka ba. To wannan babbar illa ce, kuma shi yake kwashe albarkar auren da samari suke yanzu.
Mm. Mm.
Za ka neman aure, ka je ka ce wa mahaifinka, baba ina son zan yi aure, in ka ga akwai wacce ta dace to a sanar da ni in je in ganta.
Mm. Mm. Mm.
Ko da babu zai ji daɗi abin da ka yi masa.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan kuma in ya ce a ba komai, ka je ka nemo duk wacce kaga ta dace, to kaga ya baka dama, kuma sannan ka sauke nauyi.
Mm. Mm. Mm.
To in ka je wacce ka samu, kafin a fara soyayya a fara nisa, sai ka ce masa, baba na samu ƴar gidan wance, kuma zan gabatar maka da iyayenta, in gabatar maka da ita, in ka amince a ci gaba da neman aure.
Mm. Mm.
To wasu gani suke wannan kamar rashin yanci ne.
Haka.
Dan me sai wani baba ya amince? Ina ruwanka da wani baba?
Haka.
Kai watsi da shi kawai, ka je ka harkokinka. Yasa zaka ga sai mace ta bugo maka waya, akar makalla na samo miji babana baya so. To dan me kika samo mijin da babanki baya so?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko kuma ya ce ni na samo yarinya babata bata so. To dan me zaka samo yarinyar da babarka bata so?
Mm.
Babarka aba wasa ce?
Mm. Gaskiya ne.
Wacce fa ta haife ka ake magana akai.
Gaskiya ne.
Haka samo wacce bata so har ma ka zo kana tambaya babarka bata so, ba sai a barta ba, ita kaɗai ce.
Haka. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaka nemo wacce babarka take so.
Mm.
Kaka kuskura kai auren da babarka bata so.
Mm.
Kaka kuskura kai auren da babanka baya so.
Haka.
Kuma abin da ke jawo haka, fara neman auren ba tare da an sanar da su ba.
An sanar da su iyaye ba.
Su kuma iyaye suna son su zama suna da iko akan 'ya'yansu. Ba sa son wata mace ta zo wacce za ta raba su da ɗansu.
Mm.
Ita kuma tana ga idan iyaye ba su san an auro ta ba, to in ta zo sai abin da ta ce, kamar so take ta ɗauke ɗan daga cikin danginsa ta mai da ita cikin danginta, ta raba shi da 'yan uwansa ta haɗa shi da nata, ta raba shi da iyayensa ta haɗa shi da nata, ta raba shi da 'yan uwansa ta kawo nata, ta raba shi da abokansa ta haɗa shi da ƙawayenta.
Mm. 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 Ba shi da nata. Haka. Haka.
In ka zo gidan sai ka tarar daga ita sai yayyanta sai ƙannanta sai 'yan uwanta, 'yan uwansa an banzatar da su, sun haifa sun sha wahalarsa, yayi ilimi, yayi karatu, ya samu aiki, ya samu sana'a, yayi arziki, ta same shi a sama, sai ta ɗauki babarsa abokan gaba, ta ɗauki 'yan uwansa abokan gaba.
Ta same shi a sama. Mm.
So da haka kwata-kwata ba za mu taɓa baka shawara ba, sai dai ka je kai abinka. In dai shawara ce, mun gwada mun gwada mun ga cewa duk auren da aka yi da wulaƙanta iyaye baya albarka.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk wanda ya ce yana son ki, ce ya nemi babanki.
Haka.
Duk yarinyar da kake so ka fara gabatar da ita da babanka da babanka, in musu amince ba, ka ƙyale kan ma ka bari ta shiga zuciyarka haka zo kana tambayan wai babata da matata. Wai na ake magana, ana maganan babanka kake wani maganan matarka.
Ba za su daidaita ba. Allah ya sa mu dace. Ta ce tambaya ta shine akan rabon kwana ne. Mu uku ne a wajen mijinmu. Ya raba mana kwana biyu biyu. To ina da yarinya mara lafiya. Ran da zai je gidana sai rashin lafiya ta kama 'yata aka kwantar da ita a asibiti. Shi sai ya je kwana ɗaya a gidan duk da bana nan ni kuma ina asibiti na kwana ɗaya. To na dawo, to shi ne ya cike min kwana ɗaya zai tafi ɗaya gidan. Shin hakan ya dace ko kuma ina da haƙƙi?
To na farko dai kwanan ki ne. Kin ga ai ba zai yiwu a A ɗauki kwananki a kai wani gida ko a ɗauki kwanan wani gida a kawo kwananki ba.
Mm.
Lokacin da mijinki ya zo gidanki sai wata larura ta saki kai tafiya.
Mm.
To shi yanzu yana da dama guda biyu.
Mm.
Dama ta farko shine zai iya zama shi a gidan ya kwana a gidan.
Haka. Kamar yadda.
Na biyu zai iya tafiya zuwa ɗaya gidan matarsa ya kwana, kamar kwananki ne.
Haka. Mm.
Sai dai idan ku yarjejeniya kuka yi, wanda ita waccan ta gamsu ke ma kin gamsu cewa idan ɗaya tana cikin larura to za a tafi gidan waccan.
Mm. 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 Mm.
In wannan ma tana larura tafi gidan waccan.
Haka.
In haka kuka yarjejeniya, tunda shi rabon kwana fa yarjejeniya ne.
Haka.
So ake a yi yarjejeniya kuma a yi adalci.
Haka.
Shari'a ba ta zo da kwana nawa nawa ya kamata a dinga yi ba, babu shi a rubuce.
Haka. Mm.
Za a iya yin daga ɗaya har Ibn Hazmi ma yana ga za a iya yin kwana bakwai bakwai, za a iya yin ɗaya ɗaya, za a iya yin biyu biyu, za a iya yin uku uku har bakwai bakwai.
Mm. Haka. Haka.
Tunda akwai hadisin Ummu Salama da ya ce in na yi kwana 7 a gurin ki raguwa ma sai na yi kwana bakwai bakwai a gurin su.
Mm.
Saboda haka idan haka yake, ke ma idan ya same ta ba ta lafiya zai to gurin ki, to shikenan.
Mm.
In ko ba haka ba, to kin ga ya ɗauki kwanan ki ya kai can, ya kamata in ya tashi ya rama miki wannan kwanan da aka kai ma waccan wanda kwanan ki ne aka kai mata, ya kamata ita ma a ɗauko kwananta a rama miki da ita.
Haka. Mm. To Allah ya sa mu dace. To wannan mai tambaya yana tambaya. Shi ma dai shigen ta farko ce. Ina neman shawara ga malam. Na kai shekara 7 ina neman aure, sannan muna samun yawan matsala da ita matar da nake. Na yi yunƙurin rabuwa da ita sai abokanaina su dawo da ni da kuma nisan da nake yi mata. Na kasa rabuwa da ita bayan na yi istikhara, iyayenmu sun yadda, su ma iyayenta sun yadda. To Allah gafarta malam, tsakanina da ita kuma muna ɗan samun ɗan cin karo. Malam a taimaka min da shawara.
To na farko dole a samu cin karo domin kun yi shekara 7 kuna wa juna ƙarya.
Allah gafarta.
Kaga baka shirya ba ka fara neman aure, ita ma bata shirya ba aka fara neman aure.
Haka.
In auren gaskiya ne za a shekara 7 ana neman sa?
Mm.
Ka fara da wuri ne, ka ɓata wa kanka lokaci.
Haka.
Shi aure an fi son sai ka shirya.
Mm.
Idan gida kake so ka gina, ka bari sai ka gama gina, an yi fenti, an yi komai, an sa komai, sannan ka fara.
Haka.
Matar gidan ya fi wahala akan matar.
Mm.
In sana'a ce, ka fara neman sana'a, ka samu tamakkuni, ka samu tabbatuwa a cikin sana'a, kuɗi su fara zuwa maka, wannan ya fi wahala akan matar.
Mm. Mm.
Sai ka shirya. Amma riƙon mace kai ta tafiya da ita, ku ta tafiya kuna ɓata kuna shirya, kuna ɓata kuna shirya shekara 7, ana zance ana ta zance har an gaji da ganin juna.
Har shekara 7. Mm.
Wataƙila ma shaiɗan ya zo ya an gizo juna, an fara taɓa jikin juna ko an shiga wasu harkoki marasa kyau. To kaga wannan ba zai zama alheri ba. Saboda haka shawara ta kullum, kada mutum ya fara neman aure a lokacin bai shirya ba. Tun yana ɗan secondary school zai fara neman aure, kuma ya san a gidansu ba a mutum aure sai ya gama jami'a.
Mm. Mm. Mm.
Kaga za a wajen shekara 8 ko 9 ko 10 ma.
Haka.
Wanda ga shigarsa jami'a, maimakon ya mai da hankali kan karatunsa, ta mai da hankali kan karatunsa, sai ta ɗage da yin budurwa, shi ma ya ɗage da yin saurayi. To ina za a tsaya a yi karatun kirki ana ci ana ta yi wa juna ƙarya?
Mm. Ba lallai ba. Ba lallai ba. Mm.
Ina za a yi abu na ɗin kirki? Ba shirya aure kuka yi ba.
Mm.
Kuma a ƙarshe sai ta samu wani wanda ya fi ka, sai ta canza tunda mace ce.
Haka. Mm. Haka.
Ko kai ka samu wacce tafi da ka canza, sai kuma mutum ya zo wai an ci amana ta. Mun zauna shekara 7 da shi, yanzu ya gudu.
Mm.
Ko ita ma, to waye ce ku zauna shekara 7?
Allah ya gafarta malam. Na'am.
Waye ce ku zauna shekara 7 kuna me?
Gaskiya ne.
Saboda haka ni shawara ta, a dinga bari sai an shirya kafin a fara neman aure.
Mm.
Amma in aka yi irin wannan dama dole a samu matsala. To kaga yanzu ku ga matsala ta bayyana.
Mm.
Kuma abin da na fahimta, duk wanda suka daɗe suna zancen nan, ni na gani da yawa akan abokanmu, na ga kuma da yawa unguwanmu, kuma na shiga kes irin wannan da yawa.
Allah ya sa mu dace. Mm.
Mafi yawan waɗanda suka daɗe suka ɗau shekaru suna soyayya, to ba su suke auren juna ba.
Mm.
Ba wai duka ba, a'a, mafi yawa.
Gaskiya ne. Mm.
Mafi yawa wannan ni na gani da ido na, ba wai littafi na karanta ba. Zan iya kawo kissan mutum 30 waɗanda na san sun yi soyayya da yarinya shekara 7, 7, 6, 5, 4, ba su shirya ba.
Mm. Ƙarshe kuma ba su suka auri juna ba.
Ƙarshe ko ba su suka aure su ba.
Mm.
Kaga a daina ɓata lokaci, kuma kowa ma aka tambaye shi zai iya kawo irin waɗannan misalan a kansa ko akan abokansa.
Mm. Mm. Allah ya datar da mu. To Allah ya mana muwafaƙa, Allah ya ba mu dacewa. Wannan shiri a nan ya zo lokacin da aka ɗiba masa, insha Allahu sai Allah ya kai mu shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا.
أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.